Haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisi na 59 kenan na karatun littafin Sunanin Nasa'i Al-Mujtaba ko Al-Mujtana na al'imam Zaman ibn Shu'aib. Allah ya rahamshe shi. Kuma wannan rana ce ta 22 yau ga watan Safar, hijira 1445, kuma cikin baka ranar 7 ga watan tara 2022, 2023 afwan. Za mu shiga sabon kitab ne, Kitabul Haid. Sai dai akwai abubuwa guda biyu kafin mu shiga. Na farko dai, jajanta mu juna saboda rashi da muka yi na rashin ɗaya daga cikin malaman sunna tsayayyu, iya saninmu da shi kenan, da Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda Allah ya karɓi rayuwar shi jiya Laraba. Labarin na ya same ni ƙwarai a makare. Na yanzu haka ina Argungu saboda wannan rasuwar. Wannan ɗan uwa ne ni a wurina, amini na kusa, yau shekara 32 haɗuwanmu. Kuma mutum ne tsaye wajen kira zuwa ga sunna. Shaidan da muka yi masa kenan, Allah ka fi mu shaidawa. Kuma yana da wahala ka shiga ƙasashen na West Africa baka samu akan aiki na kirki. Wala nuzakki alallahi ahadan, fallahu hasibuhu. To gashi ya koma ga mahaliccin shi, yanzu yana kwanci a ƙasa. Muna wannan labarin kamar yadda mu ma za mu kasance a ƙasa ɗin, ana kuma ba da labari ɗin. Allah, muna tawassuli da suna kyawawa, Allah ka ji kan wannan bawa naka, ka karɓe shi a matsayin bayanka nagartattu da suka hidimta ma addininka, suka tsaya kan yi sunna aiki iya iyawa. Allah ka jibinci bayan shi, ka ƙara mana haƙuri gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna lifiraqika ya Aba Bakrin lamahzunun. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Allah ka ji kanshi ka yafe mai. Littafin da muka kammala shine Kitabul Miyah. Zan koma kan wannan maganar kafin mu shiga sabon kitabi, Kitabul Haid wal Istihada. Littafin da ke magana kan ruwa, almiya. Ai na yi magana ko da sama-sama ne a baya a matsayin muƙaddima. Inda zan ce da ku wani ya fassara me ake nufi da ruwa, sai mu ce to ai wannan zaka je cikin wani babi na a shiga bincike, academic research, wanda ba shi ba ne muhallin mu a yanzu. A ruwa ruwa ne, sai kai wani bayani, ruwa ruwa ne, kowa san shi. Allah kira shi ma'an fajjaja, mai yawan zuba, ma'an mubarakan, mai albarka. Ya kuma ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Wannan bayani satin da ya wuce. Ruwa H2O da suke faɗa chemistry a matsayin karikicin da ke haɗa shi. Ruwa yana da amfani ya fi ka ƙirga. Shi ake sha, amfani ne. Da shi ake wanka, amfani ne. Da shi ake wanke hatta abun hawanka, amfani ne. Da shi kake shigowa duniya, amfani, domin ana wanke mutum in aka haifi wannan jini din. Da shi kuma ake wanke ka in ka zo barin duniya. Kenan kana buƙatar ruwa lokacin shigowa duniya da lokacin barin duniya. Akwai amfanin da ya fi wannan? A ci ƙarshe ma tukun ma ruwa menene? Ruwa ne. Adam ruwa ne. Haka masana suka ce. Ita kanta duniya in ka kalle ta, kashi 70 shi ma da ƙari ruwa ne. Suna kiransa hydrosphere, ai ko kuma lithosphere. Hydrosphere, hydro, ai daga nan ma kake da wato inda ake samu da wutar lantarki a Kainji, hydro ne, ba thermal ba ne misali. Kaga ruwa ne. Ruwa, subhanallah, yana daga cikin amfanin shi, hatta idanu na buƙatar ruwa. Hawaye ai ruwa ne. Samarwa ƙwayan ido lubrication, wato jiƙaƙa, muhimmi ne. Hanci na da ruwa da sunan majina.
Baki na da ruwa da sunan miyau, jikinka na tsatsafar da ruwa da sunan gumi. Ruwa a gashe ka. Ashe ruwa ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa ya je waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Kuma sun ce halittun da ke cikin ruwa sun fi na kan tudu yawa. Saboda haka amfani kenan. Ai ɗazun saura ƙiris ba za mu yi karatun ba da muga hadari ya haɗu, mu har mun haɗa sallah ai. Amma da aka ce ‘yan uwa sun zo, muka ce to ba fasawa kuwa. Dalili saboda ainihin tare da alkhairi muka hango ruwa. Ruwa in babu shi babu shuka. Sati 3 da suka wuce akwai garuruwan da aka je roƙon ruwa saboda shinkafa da ta fara kai har ta fara bushewa. Da aka samu ruwa, mai ke faruwa? Ruwa daga cikin amfanin ruwa, ƙasa kakan ganta ta mutu murus. Wa taral arda hamidatan fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Kakan ga ƙasa ta mutu ta bushe, da zarar mun saukan mata ruwa sai Allah ya ce sai ta girgiza. Ka ji har ƙasa tana ba da wani irin shaƙa, a ce wannan ƙanshin ruwa ne. Ruwa kenan. Ruwa kan zo a yanayi daban-daban. Yakan zo a matsayin dunƙule, sai ka ce da shi ƙanƙara, ruwa ne. Ruwa kan zo a yanayi daban-daban. Yakan zo maka a matsayin koko, ai ruwa ne a wurin. In ba ruwa ba za ka sha koko ɗinka ba. Ruwa kan zo maka hatta a fura ɗinka da nono, ruwa ne. Ruwa kan zo maka a tuwo da kake ci, ruwa ne. Haɗa shayinka haɗaɗɗe ya ji komai da Pronto da Bournvita da Ovaltine duk ka faɗe shi, ruwa ne. Biredinka da kake ci da kake yago ka yi dangwale ka kai baki ka yi tsome, ruwa ne. Ashe ruwa babban abu ne. To tun da mun fahimci haka kuwa, da Imamun Nasa'i ya yi magana akan Kitabul Miya, magana kan ruwa, saboda ai magana ne akan muhimmancin ruwa da fa'idar ruwa, wanda sai da shi ake iya tsarki da tsarkakewa. To tun da ke haka ne kuwa, sai mu gode ma Allah kan ni'imar ruwa, kar mu butulci. Yana daga cikin butulce ma ni'imar ruwa ɓannatar da ruwa. Yana daga cikin ɓannan ruwa ka je ka buɗe kan famfo ka zubar da ruwan, yana zuba sha, wanda inda za ka tara a ainihin bokiti zai kai kusan rabin bokiti. Kuma kun ji mun karanta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala da makuk. Menene ko mu karanta ba ne? Me makuk? Mudun nabi. Ka je kana wanka da kwangir guda. Barna ne. Yana daga cikin ɓannan ruwa a je a yi vandalizing, wato a je a lalata bututun ruwa da hukuma ta sa. Baya halatta, don za ka jawo matsala da fitina. Ɓannatar da ruwa ne, baya halatta. Yana daga cikin ɓannan ruwa kai ka ga wannan bututun ya fashe, ka kau da kai baka damu ba, a yi ta hasarar ruwa ɗin. Wannan ɓannan ruwa ne. Yana daga cikin ɓannan ruwa ka jefa ma ruwa abu na ƙazanta, abin da ake kira contaminant, wanda a sha a gamu da cuta. Wulakanta ruwa ne. Yana daga cikin taka ma ruwa birki, ka hana masa inda zai wuce. Shine ka je ka sa wani abu ka toshe inda za a wuce, wato ko ka sa dutse ko ka yi gini a inda ruwa ke wucewa, sai zamanto matsala, wanda kuma kun san haka na faruwa, mutanenmu suna irin wannan ganganci ɗin. Musamman in ka je ƙauyuka sai ka iske an yi gini akan hanyar ruwa, shi kuma in ya zo ba ruwan shi sai ɓata ma ginin ko ya ci maka gida saboda ka hana mai haƙƙin shi. Yana daga cikin rashin gode ma Allah kan ni'imar ruwa, in har hukuma za ta ba da ruwa sannan talakawan da ke shan ruwan su ƙi biyan kuɗin ruwan, wannan rashin adalci ne. Kuma yana daga cikin rashin adalcin su masu mulkin su hana mutane kuma ruwan, ko in suka ba su ka gan shi kamar kwata, leda ya aje, sai ka iske yara a gida, ku lura yana faruwa, wannan yaro ya ɗauki wannan ya cizga ya sha, bai shanye ba sai ya aje, ɗan uwan shi kuma sai ya ƙi shan saboda bakin ɗan uwan shi ne ba zai samu sa, sai ya ɗauki wani, sai ka zo ka ga jerin ruwa wajen leda guda ce kai ko fitowa daga kaburbura ne bayan mun mutu mun koma ga Allah. Sama za ta yi ruwa ne a matsayin ruwan maniyyi yanda hadisi ya nuna. Wannan ne zai sa kowa ya fito daga kabari, shine annushur. Ido dai fita daga socket ya koma bayan an riga an rayu.
Ayyuka. Ruwa ba ƙaramin abu ba ne. Ko a aljanna akwai ruwa, wa ma'in maskub, da ruwa abun zuba musu. Saboda haka kar mu wasa da ruwa, mu kula da shi. Mafi albarkar ruwa, mafi darajar ruwa, mafi girman samun lada wajen shan ruwa shine ruwan Zamzam, ma'u Zamzama lima shuriba lahu. Wannan kenan a taƙaice kan ruwa da falalar shi da alkhairin shi. Allah ka sa mu da. Kitabul haidi wal istihada. Karanta mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحيض والاستحاضة. باب بدء الحيض وهل يسمى الحيض نفاسا. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا سفيان عن عبد الرحمن بن القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق رضي الله عنه عن أبيه عن عائشة قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نرى إلا الحج.
La nara ko la Nura biyu ne, duk ɗaya ne.
لا نرى. لا.
Akwai la nura da la nara. Naka me ce?
نرى.
Tayyib.
لا نرى إلا الحج. فلما كنا بسرف حبت، فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي، فقال: ما لك، أنفست؟
Allahumma salli wa sallam.
قلت: نعم. قال: هذا أمر كتبه الله عز وجل على بنات آدم، فاقضي بالبيت.
Wannan hadithi mazajen da ke ciki Ishaq ibn Ibrahim, Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad ibn Ibrahim ibn Rahuya. Imam Ahmad ya ƙi jini ya ce ibn Rahuya, baya faɗa saboda yana ganin akwai tsokaci. Sibuya, Sibawaihi, Rahuya, Rahawai, Zanjuya, Zanjawayh. Kamar kana waye nau'i ne na misali kamar ta ta'awwa linnar.
نعم.
Wannan mazhaba ce tashi misali. Allah ya ji kamalan ya rahamshe shi da alkhairi. Kuma Ishaq yani ibn Rahawai wato babban mutum ne. Ɗayan suna cewa yi mamakin haddan mutumin nan, ta'ajjab min hizzihi, sai maka sardin isnadin tafsiri bai duba littafi ba. Ibn Rahuya in ya wuce ya ji kowa ka ake sai haddace, da aka toshe kunnen sai yake yi. Sai kai mamakin mutanen nan. Imam al-Bukhari a dalilin maganan Ibn Rahuya ya wallafa nadu, an gane ko, wato Sahih al-Bukhari kenan. Yace cikin kuwane ne zai wallafa littafi domin ya tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shafi'i ya girme shi da shekara 14 roughly. An haife shi 164. Ibn Rahuya ya girma Bukhari da shekara 20. Bukhari 194 aka haife shi, ya rasu 245 a ainihin Khartank, mutumin Uzbekistan. Shi Imam Bukhari Uzbek kenan. To yana cikin wannan isnadin namu. Sun ce a ƙarshe da kamar wata 3 ya bar duniya ya gama da ikhtilat, sha'anin Allah kuma zai samu Allah kenan. Allah ka samu gama lafiya. Shi kuma ya ce an ba'ana Sufyan. Wani Sufyan ne? Ibn Uyayna, of course. Saboda dan Uyayna ta ya girme shi. Ibn Uyayna an haife shekara ta 110. Sufyan al-Thawri shekara nawa? 97. Da bambanci tsakaninsu kenan. Shi al-Thawri sa'an al-Auza'i ne a shekaru. Araftum? Shi kuma ya samo daga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad. Turka shi. Abdurrahman ɗin nan kamar uban shi ne wajen karatu girkakke.
نعم.
Kuma da shi jikan Abdurrahman da Al-Qasim kuma duk sun fi mahaifinsu shi Muhammad. Muhammad kuma ɗan sayyidina Abubakar ne. Araftin?
نعم.
Shi ne aka haife shi a ainihin Zulhulaifa. Shi Muhammad ɗin.
نعم.
Sun haɗa uba ɗaya da Nana Aisha ne.
Shi Abdurrahman thiqa ne, kusan dukkanin malamai sun rawaito daga hadisin shi. Shi kuma Alqasim thiqatun thiqatun thiqatun, har sau uku ɗaya daga cikin malamai ambace shi. Yana cikin fuqaha'ul Madina guda bakwai. Idza qila man fil ilmi, menene? Idza qila man fil ilmi sab'atu abhurir riwayatuhum laysat ani wato Qasimun Abubakar Sulaiman Kharija. Abubakar Ubaidullah Kharija. Yace in kana maganar suwaye waɗanda ake kira jurist na Madina guda bakwai ɗin nan. Idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin, in aka tambaye ka ya kai ɗalibi, suwaye guda bakwai ɗin nan waɗanda suke kogi na karatu ne, waɗanda riwayatuhum laysat anil ilmi kharija, riwayoyinsu karatunsu ba su botsarewa abin da ilimi ce ba. Faƙul, gaya musu ya kai ɗalibi. Faƙulhum Ubaidullahi, Urwatu, Ƙasimun, Sa'idun, Abubakarin, Sulaimanu, Kharija. Su ne guda bakwai. Idza riwayatuhum laysat anil ilmi kharija, faqulhum Ubaidullahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakar, Sulaimanu, Kharija. Ku ringa haddace wannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci a duniyar ilimi. Shi Alƙasim ɗan Muhammad ne, ɗan Abi Bakr Siddiq, Al-Qurashi, Al-Makki, kuma Al-Madani in ka kalli asalinsa. Sannan kuma At-Taimi, saboda daga Banu Taimun ne. Taimun reshe ne na Qurayshawa. An gane ko? Ya samo daga Sayyidina Abubakar Siddiq an abi, shi kuma daga baban shi. Wane ne baban nashi? Sayyidina Abubakar. Shi kuma an Aisha. Daga ainihin Aisha. To yanzu tambayar ita ce, Abubakar ya rawaito daga 'yar shi kenan? Shi ya ce ainihin na samo daga wato babana Alƙasim, daga Muhammad na zuwa. Shi kuma ya ce an abihi, daga baban shi, shiwa.
Baban Abdurrahman, Alƙasim kenan.
Na'am?
Alƙasim kenan.
Wato ai Alƙasim wane ne baban shi? Madalla. Saboda haka ya samo daga ainihin Muhammad ɗan Abubakar, shi kuma daga baban shi kuma an Aisha. Kenan ba Abubakar ɗin ba ne. An gane? Ana nufin baban shi wato Muhammad. Sunan Abubakar ya taho ne saboda nasaba ne. An gane ko? Saboda haka ya samo daga baban shi, shi ainihin wato Abdurrahman ɗan Alƙasim. Araftun? Ko kuma ka ce a'a, daga baban shi dai Alƙasim ne. Tun daga cewa aka yi an Abdurrahman ibn Alƙasim ibn Muhammad an abihi. Saboda haka kenan ya samo daga baban shi Alƙasim ɗan, saboda malami ne ƙwarai da gaske. Shi kuma daga Nana Aisha, uwar muminai mai gaskiya, 'yar mai gaskiya. Qalat, ta ce, kharajna, wataran mun fito, ma'a Rasul, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la nura, a wata ruwaya, ko la nara, da muka fito ɗin nan la nura, ba abin da ke gabanmu illa aikin hajji, shi la nura a nan. An gane ko? Al-Imamu Sindi a cikin hashiya ta Nasa'i sai ke cewa idan ka ce la nura, na kuma ya ce nara ko nura? To, ya halatta ka ce akwai inda ya zo da nura. Sindi sai ke cewa la nura ala bina'il maf'ul. La nura bisa maf'uliya kenan. Kuma ya halatta wa yahtamilu al-fa'il la nara. So hajji ita ce fitowar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daga Madina zuwa Makka dan aikin hajji a watan nan na wato Zulqa'ada. Tafiyar da suka yi kwanaki da yawa daga Madina zuwa Makka a ƙasa. Araftun? Ta ce, falamma kunna bi Sarifa, lokacin da muka je wani wuri da ake kira Sarifa.
Sarifa wuri ne tsakanin Makka da Madina, wuri ne. Hittu, sai jinin haila ya zo min. Shine hittu ko hittu. Ina fa'ilin? Ta marfu'a. Ina hittu filin wa fa'il, wal fi'lu mabniun ala sukun liittisalihi bi dhamir raf'il mutaharrik. Hadat tahidu haidatan, hittu kenan. To asali hadat ne ko? Wannan alif ya matsayin alif din yawon ne ko wawan? Ya'un ne. Hadat tahidu, qalat taqulu, kenan wannan alif ya'un ne. Araftum? Saboda haka sai ta ce sai na yi haila, ma'ana jinin haila ya same ni. Fa dakhala alayya rasulullah, sai manzo Allah ya zo inda nake. Shine ma'ana dakhala alayya. Da ya ganni wa ana abki, kuma ina kuka saboda abin da ya faru da ni. Ta ga ta zo ta yi aikin haji kuma ga jini ya zo mata zai hana mata yin abin da take so na ibada. Tana kuka. Faƙala, sai annabi ce da sai, malaki me anafisti? Kai me za ka fasa anafisti? Kin haihu ne? Nifas, jinin biki. To a nan ba shi ake nufi ba. Da haka nan Sindi ke cewa da wannan hadisi Imamun Nasa'i ya hararo ashe ya halatta ma jinin haila a kira shi nifasi. Dan gashe ce anafisti ma annaha lam talid, lam tunjib mathalan, lakin qala anafisti. Na fata an gane ko? Kin yi ainihin wato jinin haila ne, kuma dama ai cewa ta yi hittu, bai ce na fistu ba, amma ya ce mata ana fisti. Sai ta ce da shi na'am, e me na yi jinin haila ne. To sai ga ta damu, to sai haƙurƙurtar da ita, ya rarrashe ta. Ƙala, sai ce hadha amrun katabahu Allah ta'ala ko kuma azza wa jalla ala banati adama, faqdi ma yaqdi al-hajj ghayra alla tatufi bil bayt. Wannan hadisi a can baya, hadisi na 189, mun karanta shi, ya wuce. Kuma na gaya mana dama tunda muna magana kan tsarki ne, kuma muna magana kan hadisi da ke magana kan ruwa, dole a ci gaba da samun alaƙoƙi tsakanin abin da ya wuce da wanda ya zo. To wannan hadisi a sahihi ne wala shak. To bari in karanto mana ƙarishen sharhin shi al-Imam Sindi game da wannan hadisi. Kaga ai ya ce me? Ghaira Allah. To shi agun as-Sindi wannan ladin ƙari ne, ziyada ne. Ya ce kalimatu la, ya ce ai ghaira ta isa, ai ki komai ghaira tawaf, amma sai ƙara ghaira Allah. Sai ce Allah mahuna za'idatun, sai ce zai baku da ce idhi tawafu, tunda shi tawafi ai huwal mustathna, shine wanda aka togace banda shi, tunda ghaira ta zo baka buƙatar la'anan. To me yasa aka ƙara? Suka ce li ifadat tawkidil istisna, saboda fa'idanta da ƙarfafa mai wannan togacewa din. Min jumlati ma yaqtadi al-hajj. Na fata an gane ko? Wato tunda dawafi na da cikin jumlan ma yaqdi al-hajj, Alhaji ba zai yi ba, wato abin Alhaji zai yi, to ita banda ita tana jinin haila. Wa akhadha al-musannifu min al-hadith anna al-hayd yusamma nifasa. As-Sindi ya ce daga wannan hadithin mawallafin littafin Imam an-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib ko an-Nasa'i, wato ya fahimci ashe jinin haila ma ana kiran shi mai nifas. Araftum? Sannan sai ce wa hadha zahirun, wannan ya file ki da mai. Wa kaza akhadha minhu, kuma har wa yau daga wannan hadisi inji as-Sindi Imam an-Nasa'i ya sake zaƙulo wani hukunci. Anna bidayatahu min hini khalqin nisa, ashe shi ita haila Tun farkon talatalin halittar ya mace ne. Ina ne mahallin shahidin? Sai ce hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Ki kwantar da hankalinki, wannan jinin da kika yi Aisha, ‘ya'yan Annabi Adamu tuntuni Allah ya rubuta musu. Shine Sindi ke cewa Imamun Nasa'i ya fahimci haka, ashe jinin haila ba ɗan yau ba ne, tun tale-tale ne. Ina fata an gane ko? Me dalilin ka wannan magana Imamu Sindi? Sai ce li'umumi banati Adam kulliha, saboda ya ce al'amari da Allah ya rubuta ma 'ya'yan Adam, to akan da aka fara 'yar Adam, ashe kenan tun farko ne al'amari ya kasance. Lakin na shumula hadha lismi li Hawa khafiyun. Ya sake wata magana. To in ka ce wannan jini duk 'ya'yan Annabi Adam mata, na Hawa kenan ta haila ita ma? In ji As-Sindi. Sai ce tunda ya ce, sai ce to wannan yana nuna maka wannan ma ya game haddana na Hawa. Ya ce to amma abin ya fito fili gaskiya ya shige mana duhu, dan bai ambace ta karara ba. Shi sai ce mai wato khafiyun, illa an yuqal, sai dai in zaka ce innahu sarasman li nau'in nisa, sai dai ka ce in ka ce ainihin banatu Adam suna ne da ya shafi dukkanin ya mace, ko da kafira ce, ko ta yi ko ta yi inkari, to dai wannan abin ya game. Kuma duk mace kowace ce sai ta yi wannan jinin, sai wanda Allah cikin hukuncinsa ya tsaida musu, don ana samu kwata-kwata ba ta yi fam sun bar taɓa yi misali, ana samu, saboda ka san ubangijin in yanke hukunci kuma sai ka ga yayi togace, exception banda kaza. A yanzu yawancin mutane ba muna jin kanshi ba, ba muna jin wari ba, akwai wanda baya ji. Kun san da haka? Akwai. To idan ka ce duk mutane suna jin kanshi da wari, ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba, saboda alhukumu lil ghalibi, saboda ana maganan preponderant, mafi yawa ba a magana ka, kai ka zama kawai dan tsoki, ba a magana ka. Alhukumu lil ghalibi wal andaru la yuqas. Araftum? Saboda haka sai ce hatta qalu fi, har ma malamai suke cewa cikin hadisin Annabi inda yake cewa Adam wala fakhr, suka ce hatta shi kansa Annabi Adam ya shigo ciki. In ji Sandi da Annabi sai yana cewa ni ne shugaban 'ya'yan Adam, ya ce to hatta ma uban ma ya shigo ciki gaba ɗaya, domin shi ne sayyidul mursal wal anbiya. Ta ya za ka yi da malamai in suka fito da magana sai dai ka sallama musu kawai. Wannan shirin Imamu Sandi kenan game da wannan hadithi. Allah ya saka mai da alkhairi. Mu je ga hadithi mu na gaba.
باب ذكر الاستحاضة وإقبال الدم وإدباره.
Babin da ke magana kan ambaton al-istihada. Menene istihada? Ai mun sha faɗa, ai mun faɗa hadisi mai lamba 201 a can baya a cikin Kitabut Tahara, cewa istihada jini ne wanda yake zo ma ya mace bayan shi jinin al'ada wanda ke la'akari da lokacin da in ya wuce sai ya zo. To ba a damuwa da shi, ba a dakatar da ibada don jinin istihada, saboda damu fasadin ne. Araftum? Na'am, ahsantum.
أخبرنا عمران بن يزيد قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله وهو ابن سماعة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال أخبرني هشام بن عروة عن عروة أن فاطمة بنت قيس من بني أسد قريش.
Anna Fatimata.
أن فاطمة بنت قيس من بني أسد.
Na kuma ya ce binti ko binta?
بنت.
Eh, to amma ya saba ma ka'ida, ya zama ataf bayan.
نعم. أنها
Kansa ya kasance binta, ba binti ba. Dalili saboda anna nasibatun wa mu'akkida, wa Fatima mansubun bi anna wa mabdul, wa binta badal, wal badal tabi lil mabdul. Qa'ida ce, shi yasa nawa a nan cewa binta Qais. So ku gyara wannan binti in ya ce na'am binti ba Ba daidai ba ne, binta ya kamata. Topographical ne.
نعم.
Na'am.
أن فاطمة بنت قيس من بني أسد قريش أنها أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت أنها تستحاض، فزعمت أنه قال لها: إنما ذلك عرق، فإذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة، وإذا أدبرت فاغتسلي.
Abu Amrul Auza'i, Imam Ahli Sham, dattijo wanda wajejen san Imamu na Malik ne. An gane ko? Ya ce haddathana Yahya ibn Sa'id, limami ne tsayayye, na taɓa baku labarin shi ne wanda wani khalifa As-Saffah Al-Abbasi ya kashe na kashewa kowa shiru, suka ce wallahi ba mai iya tanka maka sai Al-Auza'i. Ce ku taho da shi. Izara takobi. Auza'i kuma isa lil kafani, ya sallama da iyalinsa, ce zan tafi in faɗi abin da Ubangiji ya umarce ni in faɗa, ba lallai ba ne in dawo muku da rai. Magabata kenan. ماذا تقول في هذه الدماء التي أهرقناها؟ Sai ce yuqifuka Allah yawm al-qiyamah wa yas'aluka an kulli qatrat damin bighairi haqq. Ni za ka ce ƙwarai da gaske. Me za ka ce ya Auza? An ce kana da ce ƙwarai. Me za ka ce game da jinin da muka zo? Ce Allah zai tsaye da kai akan kowane ɗigon jini ya tambaye ka, kana miskini baka da kowa. Ya ƙara fasata. To me za ka ce hadhihi al-amwal allati akhadnaha min nas? Me za ka ce game da? Ya ce na ji daga kakanka, tun da jikan annabi ne. Ya koro isnadi, ya ce kowace dukiya da aka ci ba da haƙƙi ba zalunci ne, Allah zai tambaye ka ran kiyama lokacin da ka taso tsirara baka da komai. Waɗanda ke fada suka ce har mun ji tsoro kada jininsa ya fantsama a jikinmu. Fita, na sallame ka. Na ce tsadan kayan nan da ya damu mutane a yau. Na ce gwamnati ga shawara ina baki. Kuna da kuɗi maɗuɗai a hannunku. Gwamnati misali, ka ɗauki misali mu a nan Kano, a ce gwamnati ta sai ta ware warehouse, ƙatoton gida, rumbun abinci, ta ce mu fara, saboda abinci in ka karya farashin shi, ya zama kowa zai same shi ya ci. To ina ganin kaso mai tsoka na wahalar mutane an yi maganin shi. Da abinci, in koma kan ruwa, da ruwan sha wanne fi? Ruwa. To ta ruwa ka gyara. To misali sai na ce gwamnati misali ki sai abinci ki taskance a ƙatoton gida. Sannan ki nemo malamai na Allah waɗanda suka shahara wajen taƙawa da kamanta gaskiya. An ce ni kar ku sa ni ciki, ba mana cikinsu. Ku nemo malaman nagartattu, ku ce akramakallah, mun baka kulawa da wannan rumbun abincin. In buhun shinkafa naira 40,000 ne, gwamnati ki ce kowa ya zo ya ɗauka a 15,000. Amma malam kai ne jagora, kuma gwamnati ta haɗa ka da 'yan majalisarka da jami'an tsaro. Sannan ku ce sannan malam mutuncinku yanzu a iya taɓa muku shi, mun sani, amma saboda mun amince da gaskiyar da za ku yi don kuki gaya mana gaskiya. Lallai muna son a yi faɗa da hawan farashi, mu fara da abinci. Muna so akar makalla daga nan kafin shekara farashin abinci ya karye. Ka san an ba wani malami aiki ko? Amma wallahi zai yiwu. Da zaran ka ga abu ya kauce hanya ka ce ka sauka ba ka yi saboda mutuncinka ya fi komai. Amma dole a yi aikin. Ƙila a samu wasu in ka so ka ce da su jairai. Ok, haka ne, kai je ka ga kuɗin buhu guda 15, ya kira mutum wajen 100, duk ya ba su kuɗin. Za su yi. Sai ya yi wannan zaluncin. To ai shi malam da ya yi nashi ne. Buhu aka ce ya abin nan. To illa iyaka kuma a sa wato idanu mai bincike. Da zaran an fahimci a ce jama'a dan Allah ku tsoraci Allah, duk wanda kuka ga zai zo ya yi dabara ya haɗa mutane ku gaya mana shi. In kuka ɗauki wannan tsarin kuma sai asirinsa ya tono. Ku Ku jarraba wannan misali. Amma da ka fara, 'yan kasuwan za ku rigima da su, za a taɓa mana abincinmu. Waɗanda suka saba takura ma al'umma, waɗanda suke ci da gumin jama'a, za ku yi rigima da su. Mu za a kawo mana gaskiya, an fi mu gaskiya ne, kullum sai mun je umra. Ya umranka ta shirme, ta zaluntar mutane, kun zama blood suckers, matsotsa jinin mutane. A kamanta wannan mana magani. A ce malam gashi nan an baka jami'an tsaro masu kulawa, duk wanda ya zo wurin sai an tabbatar da gaskiyar shi. Mu sai mun kai farashin kayan nan ƙasa. Hukuma za ta iya don tana da kuɗi. Dama me zai faru? A ai wani namu ne, ya yi jam'iyyar mu, ya yi siyasar mu, ku taimake shi. Komai daga nan ke lalacewa. Har wani abin bakin ciki da nake karanta labari, wai wata, bari ku ji, ƙasashe ne suka haɗu. Yanzu sun kai wajen kusan guda 30 yanzu. Suna son su samar da gamayyar tattalin arziki mai suna BRICS. Kun san BRICS? Da Rasha ne, da China, da gasunan. Suna son sai sun karya dala, de-dollarization kenan. De-dollar ɗin ya zama yayi. Har sun ce naira ta zama ɗaya daga worst performing, mafi muni da kuɗaɗen da suka ci baya a Afirka. To Najeriya ta miƙa wa yadda muka samu labari fa, ta miƙa takarda ta application a ba ta dama ta shigo ƙasar BRICS, an ce ban da ke, an kore ta. Amma South Africa wai an ba ta dama ta shiga, har da Ethiopia ta shiga, banda Najeriya. Suka ce dalili saboda mugun cin hanci da ke ɗoyi a Najeriya. Imagine, because of stinking corruption and corrupt practices in Nigeria. Ya kamata a gyara wannan abu ɗin ba? Cin hanci, komai cin hanci, cin hanci. In wannan labari ya inganta, to da Allah shugabanni ku ceto mana mutuncin ƙasarmu. Ni kan abin ka, mu da muke zaga ƙasashe, abin kunya ne in je wata ƙasa ka kalle ni ka ce ƙasa ka an kore ta daga BRICS. Ai ba ni ba ne BRICS din, ban damu da wannan ba, ina tare da addini. To amma ƙasa ta ce kuma ina kishin ta, ina son ta misali. Baka so ƙasan ka, ka so yana to. Nan ne za ka shiga a Najeriya, ka je gabas, yamma, ba mai ce da kai ina takardanka, ina permit ɗinka. Nan ne ka wataya gidan kaka da kakanni. Amma ko Saudiya ka je ce, hey, huwiya, athbat huwiyata, identify yourself. Amma ƙasa ta fa. To ashe ko ba zan so mutuncin ta ya faɗi ba. Allah ka gyara ƙasar mu. Waɗanda ka jarrabe su, ka sa su zamanto dalilin fitar da jaki daga duma. Ba wai a buɗa ma wasu yayin bai yi ma misali. Musiba ce babba. A ce wai Ethiopia, yadda aka faɗa, har an karɓe ta. Ke ko Najeriya, je ki gyara halinki, abin da ake ce mana kenan. Shi ne ma'anar magana. Saboda corruption, cin hanci. Takarda in ka je a office, sai ce, "Oga, make una put something. Make una put am. In no go broken din." Dan mun zauna inda aka yi broken din ne. Ɗalibin ilimi ya zaga ƙasa, kar ka zama kidahumi a duniyar da'awa. Make una put something, oga, make una shake body, ma'ana ka yi motsi, ka fidda kuɗi. Shi aka suke faɗa fa. Shake body, shake, shake body. La ilaha illallah. Wai in ka zo takarda a sa maka hannu, wai takardar za ta faɗi, ka ɗora wani abu don kar ta faɗi, ma'ana ka sa kuɗi. Sai mai gabatar da ni ke ce, "Malam, wanga hali na sace-sace daga ƙasar ku suka so." Wani yake gaya ma haka misali. Ko kunya baka ji ba? To an yan ɓata maka, ya ka iya to. Wake ɗaya ki ɓata iri. Kuma duk inda aka je aka yi ɓannan, kai za a kalla. To don me ba za ka yi ma Najeriya addu'a ba? Ƙasar ka ce, kaka da kakanni, a nan aka haife ka, kaka da kakanni, ƙila ma nan za ka mutu. La ilaha illallah. Malam, abin na da yana da yawa. An min wannan a Kuala Lumpur a Malaysia.
Aka riƙe ni, aka ƙwace passport ɗina. Na ce, "Okay, because I'm a Nigerian?" Na ce ina ɗan Najeriya. To ai akwai waɗanda ce waɗanda suke ni ne. Yana faɗin ƙabilun da ke zuwa suna sai da ƙwaya. Ba kun san su ba? Kurba mu da su mana. A Kuala Lumpur ta Malaysia. Wataran kuma ainihin airport na Madina, shi ma zai kai shekara 10. Na je umra ne. Sai ɗan uwan da muka tafi ya ce, "Malam fa abin da za a yi sai an tsara ta kowa cikinmu." Na ce, "What?" Suka wasu kan sai ce da su da Larabci, na ce, ku dan Allah ya dace mutane da mutunci ku ce za ku tsare ta su? Na ce wallahi abin da ke kuma mu kawai aka ce 'yan Najeriya ku aka keɓe mu. Na wulakanci.
Sufufan wahid.
Da suka ce wallahi ana samun wasu da yawa cikin 'yan ƙasanku da suke zuwa da ƙwaya har ma a ainihin farjinsu da tsiraicinsu. Sannan kuma ka ce wasu ƙabilu ne? Namu ne kuma lalatattun. Sai suka ce amma kai ya Sheikh itla, ni don Allah ya ƙwace ni. Ko don gemu na ne oho, Allah da ya ƙwace ni a lokacin. A ƙwarai kuma ina yi Larabci ai ba shi kenan magana ta ƙare. To irin wannan ne ɗan boko sai ce wallahi in na koma gida zan kuma koyi Arabiya. Ce ka ce ba ka an malam sunanmu na ɓaci saboda wasu 'yan kaɗan, saboda wasu kuma wanda suke ganin sai da su komai zai tafi. Allah kana ganin su ya Allah. Ku riƙe maƙogoron al'umma. Na yadda ƙila a yi amfani da wani dalili don mu shiga BRICS ba, to kuma sai me ƙila ka faɗi haka. Ito amma mutuncin ne aka taɓa mana misali. Inda su ne abin da ake bin su a duniya a yau. Araftun? Wannan ina kiransa zumuntan zance. Bayani kan samu alaƙa tsakanin bayani. A ina muka tsaya? Yake cewa wannan hadisi na muku magana Imam al-Auza'i ne, aya na magana tere shi al-Auza'i inda ya gama wannan basara ke in ba manta ba. Yawwa, nan ne magana. Qala al-Auza'i sai ce haddathana Yahya ibn Sa'id. Wanne kenan? Al-Qattan. To ba shi ba ne. Ai shi ya girmi Qattan da shekaru da yawa. Yahya ibn Sa'id al-Ansari ne na Madina, wanda kusan shi gaba da shi yake. Shi kansa Al-Qattan yana jinjina Ibn Sa'id al-Ansari. Yahya al-Ansari ba shi ne hadisin Alqama ba? Hadisin innamal a'malu binniyat. Hadha akbar minhu bi sanawatin adida. Qala ya ce akhbarani Hisham bin Urwa, Hisham dan Urwa, shi kuma daga Urwa anna Fatimata binti, cewa naku mun kuskurantar da haka, binta Fatimata binta Qaisin ko daga kabila Bani Asadin, Bani Asad Quraishin, annaha cewa ita Fatima atat Rasulullah, ta zo ko ka ce ta je. A Hausa wanne ne ne? Ta je ko ta zo? Ta je shine daidai, amma in muna zaune ta zo sai mu ce ta zo. So a gyara Hausa, kuskure ne ka ce ainihin ta zo gun annabi. Wannan ƙauyenci ne a Hausa. Sai ka ce ta je, mai ba da labarin baya wurin kenan. An gane ko? Zakarat annaha tustahadu, sai ta faɗa cewa ita fa tana yawan jini baya ɗauke mata. Fa za'amat qala ay fa qalat kenan, za'amat qalat huna, sai ta ce annahu shi fa wannan jinin haka ne? La, sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, yana ba ta amsa, yace innama dhalika irqun. Yau ai ke Fatima wannan jinin da ke zuwa ai irqi ne. Menene irqun? Shi ma mun sha faɗa a ba. Na'am, jini da ya sauka daga gwadabe, jini da ya karye matsari. Shi jinin irq wato zai fita, suka sai fita daga hanyar da jinin haila ke fitowa. Suka ce da jinin haila da jinin biki duk mafitansu ɗaya ne, sai dai bambanci shi jinin haila da jinin ciwo kai. Shi jinin haila Ubangiji ne, shi ko jinin istihada ba ruwan shi, sai ya sauka daga wannan gwadabin, da haka ake kiran shi irq. Da haka in ya zo ba a ba shi hukuncin mai jinin haila.
Araftum? Saboda an ce ta ai wannan jini ne rikirkita lissafi mai sauka daga gwadabe. Fa idza aqbalat haidatuki ko idza aqbalatil haidatu, idan haila din ta asali ta zo, fada is-salata, to shikenan ki bar sallanki. To wannan zai koma zuwa ga sanin da ta yi ne. Jininta na haila ai ta san shi, in ya zo da kalar shi da launin shi, shine kala ɗin aiko, da shaƙar shi ai ta san shi. To in ya zo ki bar sallah a lokacin. Wa idza adbarat, idan kuma jinin haila ɗin misali ya ba da baya, fa anki dama thumma salli, ki wanke jini ga barin jikinki sannan ki sallah. Wannan hadisi a ya riga gabata a baya, kuma hadisi ne tabbatacce, hadisi mai lamba 101. Ci gaba.
أخبرنا هشام بن عمار قال حدثنا سهل بن هاشم قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة، وإذا أدبرت
فاغتسلي. Ya zo a hadisi mai lamba 102 a baya, mun karanta shi a baya. Hadisi ibn Ammar, Sahal ibn Hashim, حدثنا الأوزاعي, shi kuma daga al-Imam az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim, malamin malamai da yawa. Daga cikin almajiran shi akwai al-Imam Ibn Ishaq Ibn Yasar, sahibul maghazi, sahibul siyar. Duk wanda ya rubuta sira to bayan Ibn Ishaq ne. Ya girmi Imam Malik. Sun dan sami gaddama da Maliku, har Maliku ya ce da shi haza Dajjal, saboda shi kuma ya soki na sama Imam na Malik. To wannan ana kiransa kalamul aqran yutwa wala yurwa. Ka basu maganan sa'a da sa'a ne. Yau shine akhdhu al-akabir min as-sagha'ir ko an al-asaghir. To yana cikin wannan isnadin namu shi al-Imam Zuhri, shi kuma daga Urwa, shi kuma daga Aisha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yace idza aqbalatil haidatu, in jinin haila ɗin, al-haidatu bil alif wal lam lil ma'rifa, yani ad-damu alladhi araftumuhunna, ai kun san shi. In dai jinin yazo, fada is-salatu, kibar sallah, wa idza adbarat, in ta bada baya, faghtasili, ki wanka. Hana alwaqt? Na'am, mu ƙara ko? To bismillah.
أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب استفتت أم حبيبة بنت جحش رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
يا رسول الله، إني أستحاض. فقال: إن ذلك عرق، فاغتسلي ثم صلي. فكانت تغتسل عند كل
Shi ma wannan mun yi bayanin shi daki daki a hadisi mai lamba 206 a baya. Yanzu kana magana yasa bita muhimmin abu ne. Inda zan ce da ku barin koma hadisan nan in jefa muku tambayoyi, kuma mu hatta mu tsara ma kyaututtuka, mun san suwa za su ci kyautar nan ba. To kar ku yi mamaki, kila zan yaka wata ran in ɗauko muku hadisi a farkon Nasa'i, in ce ku gaya min hadisi mai lamba nawa ne. Ba zan ma da lambar ba. Ina tunanin karatun nan da muka yi shekara da wani abu kun riƙe, haka nake tunani. In ku kawai za ka zo ne ka ji Nasa'i da ka tafi baka nazari, to ka ɗauka kusan ba abin da ka yi. Amma kana da ladan halatta, masha Allah, kuma kana cikin sahu na alkhairi, sai dai ka bar alkhairi mai yawa. Littafin baka mallake shi ba, ana yi baka kallo, baka jotin point na fa'idodi, ka bar roman karatu da yawa. Duk wanda ya ci kashi bai tsotsi ɓargo ba, bai more kashi ba. Allah ya sa an fahimci da kyau. Allah ya ƙara mana dacewa. Ina ne? Akhbarana Qutaybatu istaftat, me kenan? Ummu Habibata bintu Jahshin Rasulullah. Ummu Habiba ‘yar Jahsh ta nemi fatawa, shine istaftat, saboda talabin shi. Idan ka ce ista'alamtu, kenan talabtu ilm. In ka ce istawqaftu rajulan, Talabtu minhu al-wuquf wa hakaza. Ko?
نعم.
To nace istaqra'tu fa. Istaqra'tu. Me kenan? Bisa wannan ka'idar.
طلبت منه أن يقرأ.
Yayi karatu. To malamai suka ce wannan littafi istaqra'tu suna nufin cewa na karanta shi gaba ɗaya. Me suke cewa? Istaqra'tu hadha alkitab ko istaqraitu? Suka ce sai dai ka ce istaqraitu a wurin. Shi da na bi shi da ka sa ya ka cire wawun. Amma istaqaratu ka ce wani ya karanta maka kenan. Saboda kyawu da kuma azanci na harshen Larabci. Ta ce na Ummu Habiba istaftat, ta nemi fatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa masu cewa akar makalla ina da fatawa san ce kai kuskure. Masu cewa ina da fatawa kuskure ne. Saboda in ka ce ina da fatawa, ita fa kake nema daga wurina. Kun gane kuskuren kuwa? Kana nema na baka fata kuma ka ce ina da, sun ce to shi kenan, bismillah, ina jinka. Sai dai ka ce malam ina neman fatawa. Ku gyara Hausar. Kun san ana wannan kuskuren ko? So kar ka ce da malami malam ina da fatawa. La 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 la. Ai fatawar kake nema ai. Ka zo gun mutum kana neman rancen naira 10,000. Ce Alhaji ina da 10,000. To me kake? Me yasa ka zo to? Sun ce Allah sanya mata albarka, je ka sai mana kosai mu ci, ba shikenan magana ta kare ba. Sai dai ka ce ina nema, shine astafti, mustafti alladhi yatlubu alfatwa wala la? Tayyib. Saboda haka sai ta ce ta nemi fatawa daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ta ce ya rasul, ya manzon Allah, inni ustahadu, ni kan ina yawan jini, jini na yawan zuba, jini baya yanke min, ma'ana ina jinin cuta kenan, istihada. Faqala, sai ya ce, man alqa'il? Ar-rasul. Sai ya ce inna dhalika irqun, yau ai wannan jinin sauka daga gwadabe ne, jini ne wanda ya karye, jini ne da ya botsare mabzubin jini na halitta, karki damu da shi. Mun fassara abin da wannan ke nufi ko? Faghtasili, ki wanka kawai, thumma salli, ki ci gaba da sallaki ko da jinin na zuba. Shi jinin haila, inna damal haid damun yu'raf, a wata ruwaya damun yu'raf, a wata ruwaya akwai kuma aswad a nan wurin. Ina nufin wanda ke cewa damun yu'raf ko kuma damun ya'rif, ya zo da lafazi guda biyu. Shi jinin haila ai jinin yu'raf da an san shi, ko kuma ya'rif yana shaƙa irin nashi. Fuska biyu. Kakan zo ko a cikin addu'a ga lafazi guda biyu. Misali cikin addu'a kan ce Allah ina neman tsarinka mina shaitani wa shirkihi, ko ka ce wa sharaki. Hanya biyu ne. Ko baya cikin addu'a? Wa shirki, Allah ka tsarin daga shaitan da shirkarsa, ko ka ce wa shara, ka yi fataha daga tarkon shi. Duk lafazin kuma ya zo. Araftun? Shi yasa in ka ɗauki Hisnul Muslim za ga sai suka yi dabti shirki da kasara, wa sharaki da fata, mana either way ka karanta yayi. Ana samun irin haka. Araftun? Saboda haka yani shi jinin haila jini ne wanda aka san shi. Akwai inda ya zo cewa jini ne ai baki. Ma'anan baki ba ja ne zir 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 ba. Ma'ana jini ne mai duhu. In baka ba an taba jini baki ne kamar gawayi? No. Ma'ana baki ma'ana mai duhu ne. Araftum? Saboda wannan mata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi akan haka, sai ce mata to ai wannan irqi ne, ki yi wanka sannan ki yi sallah. Fa kanat taghtasilu inda kulli salatin. Sai zamanto duk sallah sai ta wanka, har muka ambata a baya in za ta jinkirta wannan sallah ta hada da wannan saboda kada wankan ya mata yawa. Duk mun yi wannan bayani ya riga ya wuce a baya. To lokaci ya riga yayi, lokaci yayi ko? Na'am. To za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai na fayyace abinda Allah ya hore mu na fahimta, Allah ka ba mu lada kan wannan daidan. Wanda muka yi kore shi ma ka ba mu lada, ka yafe mana, ka azurta mu da fahimtar addinin ka yadda ya kamata. Ƙasarmu ya Allah muna tawassuli da sunayenka kyawawa, ya Allah ka gyara mana ƙasarmu, ya Allah ka gyara mana ƙasarmu, ya Allah ka ji kan malamanmu da suka koma zuwa ga Allah, waɗanda ke raye Allah ka ƙara masu albarka, ka jibinci.
Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al.